Labari da dumi sa, an hana Sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi fitowa daga fadarsa allegedly, biyo bayan jibge manyan motocin 'yan sanda tare da jibgin 'yan sanda a Ƙofar Kudu. Hakan dai ta faru ne da safiyar yau, inda wasu suka fito suka zargi cewar fa wasu tsirarin mutane ne a jihar Kano masu uwa a gindin murhu suka sa ai hakan. Ku biyo ni dai ku ji me ke faruwa.
Muna cike da mamaki, mamaki mai yawan gaske, yanda muka tashi yau da safen nan muka tarar da motocin 'yan sanda manya-manya da ƙanana-ƙanana sun cika Ƙofar Kudu, ƙofar gidan Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Abin da ban mamaki kuma shine babu wani abu na fargaba ko na tashin hankali a jihar Kano. Wasu tsirarin mutane ne da suke da Abuja take ƙoƙarin ta ɗore musu gindi, suke so dole sai sun tada zaune tsaye a jihar Kano. Mai martaba sarki zai raka hakiminsa.
In yanke muku labari ya koma gajere, a safiyar yau ne muka samu labarin cewa fa an jibge motar 'yan sanda da kuma 'yan sanda a Ƙofar Kudu, wato fadar Sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi, inda bayan labari ya iske shi, me zai in ba mamaki ba. Kamar yadda gidan jaridar Channel suka rawaito, sun ce dai wannan abu ya faru ne biyo bayan babban shirin da Sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi yake kan hanyarsa ta zuwa Bichi domin tabbatar da Wambai a matsayin sabon hakimin Bichi, sannan kuma zai gabatar da sallar Juma'a a can. Inda a halin yanzu wannan labari ya karaɗe ƙwaryar Kano a halin yanzu. Biyo bayan haka kuma sai gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya yi ƙoƙarin ya intervene, ma'ana ya shiga tsakani. Amma sai hakan ya ƙi yiwuwa, ma'ana wannan al'amari sai zo da cikas, kamar yadda wakilansa suka sanarwa da gidan jaridar Channel. To a ƙarshe dai, me za ku ce tattare da wannan abin da ke faruwa? Allah ya sa mu dace.